Wannan ai ba na abin yin addu'a ne dai, Allah ya warware. Shine Allah shiga ciki, Allah ya warware. Ƙwarai kuwa. Shi yanayin mutanen zamani ai sai dai haƙuri. In dai duniya ce, kowa zai tafi ya batta, ko yana so ko baya so. To gara ya tafi yana cikin alheri. Cin dukiyar marayu haɗari ne da shi, mutuwa da bashi haɗari ne da shi. Wannan da abin kulawa ne. Sannan 'ya'ya a yanzu da masu gado, wa'yansu lokacin ba gadon suke ci ba. Me yasa ba gado suke ci ba? Gado baya tabbata gado sai an yi abu biyu. Mai dukiyar in ya yi wasiya, to sai an fara fitar da wasiyar nan, in dai bata wuce sulusi ba. Sannan sai an biya masa bashin da yake kansa. In an gama, to sannan dukiyar ta zama ta marayu. Amma 'ya'yan yau idan an mutu ana bin ubansu bashi da komai a rubuce, sai ba za a rage musu abin da za su mallaka ba. Ai ba nasu ba ne. Da wanda suka ce sun ci wuta balbal. Ubangiji sha min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn. Sannan ya tabbata gado, amma sai su rufe wa alƙali, ba za su gaya masa ana bi ba. Kowa sai ya ki. So da haka abubuwan da muke ciki san duniya ne ya dame mu, ake ta fama da shi. Allah dai ya mana sauwaƙe mana. Yanzu wata shekara, ko shekara ba a biyar ba, ba a yi ba, a Madina akwai halaka ta rabon gado da ake koyarwa. Sai na ce da Ibrahim da Malam Naziru su shiga. Suka shiga suka yi karatun, aka ba certificate. To a nan an zo maganar la tadruna ayyuhum aqrabu lakum nafa'an. Sai malamin dan Madina ya ce, to abin mamaki da wani faɗa ce baka san wa zai fi maka amfani ba. Akwai wani ɗan Madina ya auri mace a Philippines, tana zaune a Philippines ɗin, shi kuma yana Madina da iyalinsa, ya mutu, aka raba gado. Waccan tana Philippines bata san yadda ake ba, amma ba su danne mata haƙƙi ba. Aka kai wa alƙali aka raba haddana ta. Babban ɗansa ya ɗauki kuɗi, wuri na guga wuri, kuɗin Saudi Arabia, ya tada ita a wani ɗan gida da wani ɗan ɗaki da ‘yar farfajiya haka. Gidan kurkutun gida ne. Ya ba ta kuɗin ya tafi. To yake mutanen arziki ne, lokaci-lokaci sai a koma a je a ziyarce ta, tana ba ta mahaifinsu ce. Sai ya tafi ya je ya gaishe ta, sai ta ta a wannan gidan. A ya haka, wannan kuɗin da kika samu ai ya ki su ƙere gida, ki gyare shi ki zauna. Sai ta ce, a'a, ai kuɗin gaba ɗaya da na mallaka babanka ne ya waƙafi, zo mu je ka gani. Sai ta nuna masa makaranta kan tamemiya da kuɗin ta yi, ta ce babanka ne yawa. Ita aka aura a wani gari, musulunta ta yi. Abinda su na cikin Madinan ba su ba ita ta yi. Amma su ma sun zo mutane suka ɗauko haƙƙinta suka bata, bata nan bata san duk abin da ake ba, amma kuma ga abin da ta yi da kuɗin, saboda ƙaunarsa take saboda Allah. Abubuwa ne da bai kamata duk mu dinga yin la'akari da su a yanzu. Duk abin da wayannan suka iya za mu iya. Mutane ne irin mu, kuma a zamanin mu suna raye. Iblis ne yake koya mana cewa ba za mu iya ba, to wannan sai tara mutane a wuta ko kuma ya sa su yi asara, darajar da za su samu a lahira zama ta takaita. Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum.